Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da warhaka, ina muku fatan alkhairi. Sunana Aisha Humaira, na fito ne zan yi magana a matsayina ta 'yar ƙasa wanda take da 'yancin da za ta yi rayuwarta a ko'ina a cikin faɗin ƙasarta. Ni haifaffiyar 'yar Najeriya ce, 'yar Najeriya ma kuma 'yar Arewa. 'Yar Arewan kuma wanda take rayuwarta 80% a cikin Kano. Voters card ɗin da na fara yi a rayuwata a cikin Kano na fara shi. Ba ni da mazaɓa a garina, amma ina da shi a Kano. Hakan ya nuna cewar kenan rayuwata mafi kaso mafi yawa a Kano nake yin ta. Da haka na zama 'yar Kano. Na zama 'yar Kano, babu kuma wanda zai kore ni a Kano. Saboda ni 'yar Najeriya ce, 'yar Arewa, 'yar Arewa kuma mai rayuwa a Kano, mai rayuwa a Kano ko 'yar Kano ce, babu wanda zai kore ni a Kano. Sannan kuma duk wanda ya fito yake cewa wani sai mun kore ki a Kano, a sai kin bar gari, a ke ba ƙwace kin zo mana gari, wallahi tallahi kun bani kunya, kun bani mamaki. Saboda wannan kwata-kwata ba ɗabi'ar asalin Kanawa ba ne. Ku masu wannan maganar, ku je ku binciki kakanku na uku, ku kalli ɗan Kano ne ko ba ɗan Kano ba. Saboda asalin Kanawa masu son ci gaba ne. Duk wanda yake son bako mai son ci gaban ƙasarsa ce ko kuma garinsa. Babu kuma inda ta ci gaba a duniya sai da baki. Idan ba ku sani ba, ku sani. Abun kunya, abun mamaki, duk wanda sannan magana ta cewa na yi ina roƙon alfarma a wajen masoyana da su taya ni zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna. Ba fa cewa ne ba masoyan nawa ba ce musu ne dole ba, ballantana kuma makiyana. Masoyana din ma alfarma na nema a wajen su. Idan ba ma ra'ayi ɗaya, bai zama dole su yi ba. In suka ce ba za su yi ba, ba zan musu dole ba, saboda dan suna masoyana ba aifansu ne ba. Ban aife su ba. Kawai na roƙi alfarman su ne, wanda alfarma kuma baya dole, ba inda ake cewa alfarma dole. Duk inda ka ji an ce an nemi alfarma, ai mutum roƙo ya da a mishi wani abu. Ba cewa ya dole sai an masa ba, tunda ya ce alfarma to yana nufin alfarma ɗin. Idan ba ku san menene alfarma ba, alfarma abu ne wanda za a iya maka kuma za a iya kin yi maka, kuma dole ka yi haƙuri tunda roƙa kai a maka. Ban haɗa da makiyana ba, ban kuma haɗa da waɗanda suke wata jam'iyyar ba in zo in ce musu dole sai sun bar jam'iyyar su zo sun zaɓi wanda nake so ba, ba dole. Ban yi wa kowa dole ba. Kun fito kuna ta zagi na, kuna ta tsine mun, kuna ta aibata ni, kuna ta cima mutunci, kuna ta ciwa iyayena mutunci. To wallahi tallahi ku sani, duk wanda kawai dan na faɗi ra'ayina a matsayina ta 'yar adam mai 'yanci, a matsayina ta 'yar arewa, a matsayina ta mazauniyar Kano, wanda ina da right ɗin da zan faɗi ra'ayina a duk inda nake a cikin faɗin ƙasar nan. Na faɗi ra'ayina, kuka fito kuka zage ni, kuka aibata ni, kuka ci mutunci, kuka mun zagin kaskanci, kuka faɗi maganganu wanda ba ku da tabbas a kansa a kaina. Wallahi tallahi ban yafe muku ba. Duk wanda ya aibata ni ko kuma ya faɗi wata kalma a kaina wanda ya ce ai halina kaza ne, ranar gobe kiyama sai ka kama shaida a gaban Ubangiji. Wallahi ban yafe ba. Wallahi tallahi ban yafe ba, ba kuma zan yafe ba. Saboda babu abin da na muku. Dan na faɗi ra'ayina, karar naka ra'ayin. A cikin 'yan Kwankwasiya da suka fito suka yi magana, kaso 70 sun zage ni ne, sun zage ni, sun ce wa mutunci, kaso 30 sun kare ra'ayinsu ne. Wanda suka kare ra'ayinsu sun yi abin da ya dace, dan sun kare ra'ayinsu ba zan ce sun yi laifi ba. Dama na san ana haka. In kare ra'ayina, ka kare naka. Ba zan maka dole akan naka ba, za ka min dole akan nawa ba. Wanda suka kare ra'ayinsu na musu uzuri, kuma dama haka ya dace su yi, kuma sun yi abin da ya kamata. Amma abun kunya, abun bakin ciki, duk wanda suka zage ni idan na je na duba zan kalli kawai bambancin fara'i muka samu. Su suna Kwankwasiya, su suna NNPP, ni kuma ina APC. Sai ya zamana cewa to tunda ba ra'ayin mu ɗaya ba, kaman ba addinin mu ɗaya ba. Kuka fito kuka manta kuke ta zagi na kawai saboda mun samu bambancin ra'ayi, ba bambancin addini ba. Yau ko bambancin addini aka samu, ba a ce wai ka wulaƙanta wani ko kuma ka hantari wanda ba addinin ku ɗaya ba. Allah bai baka wannan daman ba. Ballantana saboda kawai siyasa, ra'ayi ya zo daban-daban, ku ce za ku aibata mutum. Allah bai baku wannan daman ba. Duk wanda ya buɗe baki ya zage ni ko ya ci min mutunci ko kuma ya min ƙazafi ko kuma ya zagi iyayena, wallahi ban yafe masa ba duniya da lahira. Ranar gobe kiyama sai mun tsaya gaban Ubangiji a mana hisabi. Kuma ina ƙara tuna muku, duk wata ƙasa da ta ci gaba a duniya, da baki ta ci gaba. Ashe da Saudi Arabia ƙasar ku ne, babu wanda ya sai je ibada kenan. Saboda za ku ci ai ku garin ku ne, ba wanda zai zo, ba ko ba zai zo ba. To ku sani da bakin ko ina ta ci gaba. Da ƙasar ba haka take ba, zuwan baki yau da gobe, dan wannan dan revenue din da bako yake biya ya shiga gari, da shi ake ta daɗa raya garin, ake ta daɗa ƙawata shi, kullum yake ci gaba. Irin sauran ƙasashen duniya wanda lokacin annobar nan ta COVID-19 da ta zo, da aka daina fita, kowa sai dai ya zauna a ƙasarsa. Wallahi ba ƙaramin tattalin arziki, ba ƙaramin baya ya ci ba. Da a ce business ɗin Kano a iya Kano zai tsaya, 'yan wata jiha ba za su tsallako su sayi abu su kai jihar su ba. Da Kano bata ci gaba haka ba, wanda har ya zama ana alfahari da ita, ta zama ita ce cibiyar arewa ba. Ta zama ita ce cibiyar kasuwanci. Da a ce ita iya abin ta ce a ni iya jiha ta zan sai da, ba zai ba inda za a je wallahi. Da ba ta cikin wannan ƙasa, da ba ta cikin jihohin da ake alfahari da ita. A garina akwai 'yan garinku, a garinku akwai 'yan garina, a kowace jiha akwai ɗan kowace jiha. Kowa yana da ikon da zai tafi ko ina ya zauna a cikin ƙasarsa. Ko a Enugu nake son je zauna, zan zauna ba tare da hantara ba wallahi, saboda ƙasa ta ce. Ko dan wata ƙasa ne zai zo, in har ya nemi permission, ya bi dokar gwamnati, za a bashi permission ɗin da zai zauna a ƙasa ya ci gaba da rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. Balantana kuma ɗan ƙasa ku rinƙa barazana na menene? Ina cikin Kano za ku man barazana?
To wallahi ku sani, duk cikin ku babu wanda ya kore ni a Kano. Ina Kano, a Kano nake rayuwata, kuma a inda nake rayuwa ban canja ba, ina nan, babu wani ɗare ya kore ni a Kano wallahi. Zama daram. Saboda ƙasa ta ce, kuma arewa ce, kuma ni 'yar arewa ce, kuma 80% rayuwata nake a Kano, kuma mazaɓata a Kano take. A Kano na fara yin voters card, a jiha ta ba ni da katin zaɓe a jiha ta. Amma dan na fito na roki dan wata jiha ma na ce a fito a zaɓi kaza, ba dole ne ba. Ra'ayi na roƙa, alfarma kai na roƙa. Idan ra'ayinmu ya zo ɗaya, kaga zaka iya zaɓa ka zaɓan, kaga ba zaka iya ba, je ka yi ra'ayinka. Akwai dole a cikin zaɓe? Ko aifan ku ne na isa muku dole? A cikin gida ana samun siyasa wanda ra'ayin uba da ɗaya iya zuwa daban. Uba yana NNPP, kila ɗaya yana APC, kuma kowa ya je zaɓen shi cikin kwanciyar hankali, a zo a ci gaba da zaman da ake na rayuwa. Wallahi ku sani, duk wanda ya buɗe baki ya zage ni saboda kawai na fito na ce ga ra'ayina, wanda Allah ya bani dama da zan faɗi ra'ayina, ƙasata ta bani dama da zan faɗi ra'ayina, ina da yancin da zan faɗi ra'ayina, kuka min ca, kuka ci min mutunci, kuka zage ni, kuka wulaƙanta ni, kuka faffaɗa maganganu masu zafi, kuka min sharri, kuka min ƙazafi, wallahi na barku da Allah, na barku da fitowar rana da faɗuwarta. Albarkacin wannan wata mai alfarma da muke ciki, sai Allah ya saka mu. Kuma kada ku manta, idan ku manta in tuna muku, idan ba ku sani ba, ku je ku tambayi malaman garin ku menene haƙƙin wanda bai ji ba bai gani ba ka tashi ka zage shi, menene sakamakon ka a wajen Ubangiji. Wallahi Allah ba zai taɓa yafe muku wannan zagin da kuka ba, sai ni kaɗai ce zan iya yafe muku. Kuma ni ban zage ku ba. Tunda nake a media ban taɓa fitowa na zagi wani ba, ban taɓa ba. Duk wanda ya sani ya san ba ɗabi'a ta bace, ba na zagi. Ban taɓa fitowa na zagi wani ba. Don haka duk wanda ya fito ya zage ni, ban yafe masa ba, ban yafe masa ba, saboda ban zaga balantana a zage ni. Alfarma nan ne ma in kaga dama ka nemi kai ma naka alfarma. Yanda na fito na tallata nawa, kai ma fito ka tallata naka mana. In ka fito ka tallata naka, ba shikenan ba? In Allah ya taimake ni na samu an taya ni din, falillahi alhamdu. Kai Allah ya taimaka, falillahi alhamdu. Duk wannan abin da muke yi ma kowa yana faɗar ra'ayinsa ne, amma Allah ya riga da ya gama zaɓen sa, ya san waye zaɓa. Karkari kawai idan rana ta zo Allah ya bayyana mana wani ne ya zaɓa. Duk wannan kawai kowa yana faɗar ra'ayinsa ne, amma kuma mu sani duk ra'ayinmu da za mu faɗa mun san zaɓin Allah shine daidai. Amma ba ma sanin zaɓin Allah, dole kowa yana da ra'ayi a cikin zuciyarsa, amma na Allah shine daidai. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, duk wanda ya fito ya zage ni ban yafe masa ba. Gari kuma ina Kano, babu kuma uban da ya isa kore ni a Kano. Ina da right da zan zauna ne a cikin Kano. Idan ba ku sani ba, ku je ku tambaya, ku tambayi dokar ƙasa da dokar jiha. Shin ta ba da dama kawai dan na faɗi ra'ayina ina zaune a cikin gari ban isa in faɗi ra'ayina ba, dan na faɗi ra'ayina sai a ce za a kore? To ku kore ni in gani. Kano gari na ne, babu wanda ya isa fitar da ni daga cikin Kano. Gari na ne Kano, gari na ne, babu wanda ya isa kore ni a cikin Kano. Ina da right da zan zauna a cikin Kano saboda Kano arewa ce. Arewa kuma ni yar arewa ce. Najeriya kuma ƙasa ta ce. Right kuma ina da right ɗin kaina. Dan haka na bar ku da Allah, na bar ku da fitowar rana da faduwarta. Allah Ubangiji ya tsaye da mu ranar hisabi. Duk wanda ya min kazafi, ya zage ni, ya ce mutunci, wallahi tallahi sai ya kashi da a gaban Ubangiji. Ban yafe muku ba. Ra'ayi kuma na faɗa, masoyana, ina roƙon ku alfarma da ku fito ku taya ni zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna. Ba dole na musu ba, alfarman sa na nema. Idan kun ga za ku min alfarman, ku fito ku taya ni zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda ya zage ni a baya ban yafe masa ba, wanda zai zage ni ma akan wannan maganar da na yi, na bar shi da Allah, na bar shi da fitowar rana da faduwarsa, saboda kaf a magana ta babu wanda na ciwa mutunci. Abin kunya ne dai kuka kuma na fito na faɗa muku masu gorin gari. A garin kuma akwai ƴan, akwai a garin wasu ma akwai ƴan garin ku, waye kore su? Waye musu gorin gari? Saboda an san kowa yana da damar da zai je ya zauna a garin da Allah ya canne wajen zaman sa. Da kuke magana bakunta bakunta, to gabaki ɗaya ma duniyar ma bakunta muka zo cikin sa, kuma kowa zai fita. Bakunta aka zo duniyan baki ɗayanta. Kowa bako ne a doron duniya, ballantana kuma a cikin wani gari. Da ɗaɗɗai ɗaɗɗai fa aka zo kanan har ta zama haka. Bincike kakanka na uku ka gani ɗan Kano ne? Ko da ɗan Kano ne, waye baka dama kai wa wani gori ka ce mishi sai ya bar gari? Ka ce wa mutum agola, ka ce wa mutum me? Har ma dai agolanci ba a gorin agolanci wallahi. Tana kan kowa, kowa zai iya faɗa cikin agolanci.